Allah ce.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ubangiji ce kul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne ku kuna son Allah kamar da kuke da'awa, fattabi'uni, to ku min biyayya. Wato bin annabi ita ce alama ta fili na mutum na son Allah. Duk yadda mutum ya yi da'awar son Allah, in baya bin manzon Allah to ƙarya yake cikin da'awarsa, kamar yadda Ibn Kasir ya tabbatar a cikin tafsirinsa cewa dukkan mutumin da ya da'awar bin Allah sai aka ga da maganar shi da aikinsa baya kan tafarkin annabi. In zai yi zikiri baya tambayar yaya manzon Allah ya zikiri dan in yi, in zai yi salati wanne ne salatin annabi dan ya furta salatin da annabi ya koyar da bakinsa mai tsarki, in zai yi sallah baya tuntubar hadisai da suka bayanin sallar annabi dan ya bi ka'idar sallu kamar ra'aytumuni usalli, da aikin hajjinsa da umarsa da komai baya tuntubar yadda annabi, kawai yana yin yadda ya ga dama, ko yadda ya ga ya tashi ana yi a garin su, ko yadda ya sami iyaye da kakanni suna yi, babu ruwan shi da ya tuntuba. Ibn Kasir ya ce ƙarya yake cikin da'awarsa cewa yana son Allah, domin Allah ya kawo sharadi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in da gaske ne kuna son Allah to ku biyayya gare ni, ma'ana ku bi manzon Allah. Idan kun yi haka yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Wato ababe ne ke bin juna, da'awar san Allah, biyayya ga manzon Allah, Allah kuma ya so bawa. Abu na farko da'awar san Allah baya zama gaske cikin da'awarsa idan mutum ya da'awar har sai yayi me, sai ya bi manzon Allah. Idan bai bi manzon Allah ba da'awar ta zama ta ƙarya kenan. Idan ko har ya bi manzon Allah, ina fata an fahimta, to lalle Allah madaukakin sarki zai so shi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A cikin nan gurin akwai balaga ko shakka babu. Allah bai ce ba in kuna so na zan so. A dan zai zo ka samu wancan kana son Allah, yana son Allah, tana son Allah, kowa na son Allah, amma idan ka zo aiki sun sha bambam. Wancan na bin manzon Allah, wancan baya bin manzon Allah. Da sai zanto matsayin su ɗaya kiyama, da wanda ya bi manzon Allah da wanda bai bi manzon Allah, matuƙar dai yana son Allah. To shi ko san Allah baya zama gaske sai in an bi manzon Allah. To in ka bi manzon Allah sai Allah ya soka. Ma'ana Allah bai so ba ka so ni in soka. Ka bi manzon Allah sai in soka. Ka san matsayin manzon Allah ba ƙarami ba ne ba. Dan in san Allah ne kadai, kafirai ma cikin sa akwai masu san Allah. Kawai dai sun raba ne 50-50, kashi 50 suka baiwa Allah, kashi 50 suka baiwa goma kansu ko shugabanninsu ko wanda suke shar'anta musu. Duk lokacin da wani abu ya zo su duba mai Allah ya ce mai waɗancan suka ce, in an yi ittifaki tsakanin Allah da wani to sai su bi, in aka saba to sai su bi wancan sama da Allah din. Shine da kansu za su faɗa ranar tashin kiyama bayan an sa su auta, tallahi in kunna lafi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin. Wallahi mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka riƙa daidaita ku ku shugabanninmu da Allah, muka mai da ku daidai wa daida. Allah ya faɗa mu bi, kuma ku faɗa mu bi, wani lokacin naku ya saba na Allah mu bi. To ka ka'idar shine bin manzon Allah, ba bin wani shugaba cikin shugabanninka ba, ba bin wani mutum cikin mutane ba. Domin duk wanda zaka ce a bi shi ko wane ne, kamar yadda na sha faɗa, yana da tarihin haihuwa. Kila shekara 20 da suka wuce baya da rai, ba haife shi ban za ka haife shi, kila in ya riƙe dan shekara 60. Manzon Allah kuma shekara nawa kenan, 1400 da wani abu. To ta yaya za a yi a ƙyale manzon Allah dan a zo a wani dattijo dan shekara 80, kadara ma shekara sa 100, ya tsufa ya tsufa dan tsufa har baya iya fita, sai a bi shi kawai a ƙyale manzon Allah dan yawan shekarunsa? In aka ce binsa shine shari'a, to waɗanda suke sun zo duniya sun tafi kafin a haife shi fa, su kuma wa suka bi? Yanzu idan ka kawo wani shehi, ka kawo wani wali, ka kawo wani wane ne, sai a ce eh faɗa mana tarihin su. Wane an haife shi hijira 1150, ma'ana bayan an yi shekara 1200 ko makamancin haka ana addini sai aka haife shi. To da aka haife shi kuma sai aka ce dole ka bi shi. To wanda kuma suka yi shekara, mutane nawa aka yi cikin shekara 1200 suna addini, su ba su san shi ba ma, ballantana su ki shi ko su so shi, ballantana su bi shi ko su yi masa tawaye. Addinin su yayi ko bai ba? Sun bi shi ko ba su bi shi ba? Ba su san shi ba ma, ballantana su bi shi.
Kaga abu ne mai sauƙi in mutane na son fahimta, amma in ba a son fahimta kaga sai a yi maka kwane-kwanen magana, wane ne wane ne, akwai arifina, akwai ahlul lahi, akwai alkhusus, akwai alkhusus, alkhusus wane ne, sai a yi wani zaurance wanda mutum baya fahimta. Amma dai ko shakka babu dan adam Allah ya masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane, sai dai in ba a so ai ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya, ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hakika Ubangiji mai gafara ne, sannan ko mai sai Allah ce qul ati'u Allah war rasul, ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Ubangiji ta'ala baya son kafirai. Lafazin fa in tawallaw tatawallaw ne, wato ta'un guda biyu sai aka shafe ɗaya aka bar ɗaya, saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ay nubtidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar. Ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Tatawallau sai ka ce tawallau, tatazakkar sai ka ce tazakkar, tatafakkar sai ka ce tafakkar, tatadabbar sai ka ce tadabbar, tatashagal, tatafaham duk ka ce tafaham, tatadabar zuwa ƙarshe. Ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya, saboda in ba sai wani ya ɗauka tawallau wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atu zukur al-ghaibina wanda ba sa nan, amma tawallau fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana jama'atu zukur al-hadirina amamak. Yani fa in tatawallaw, in kun juya baya, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Balagar da ke cikin nan da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri, amma sai aka kawo suna na zahiri a madadin lamiri. A madadin a ce fa in tawallau fa inna Allaha la yuhibbukum, in kun juya baya to Allah baya son ku. To da an faɗi haka sai zanto baya son ku, ku wanda wannan aya ta saka kuna da rai, wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani bata shafe shi ba. Amma sai aka ce fa inna Allaha la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya me hukuncin sa? Kafirci kenan. Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri ba ne, dan al-ismu zahir shi ya kawo fa'idan kafiri ne. Sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu zahir ba, sai ya nuna takaituwar hukuncin kan waɗancan da ayat ta sauka lokacin suna da rai, sahabbai kenan ko waɗanda suka yi zamani da manzon Allah. Amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba. Amma da Allah ta fa inna Allah la yuhibbul kafirin bil alif wal lam, da shi sifa ce, riga ce ga tanan a dinke a kasuwa, duk wanda ya ɗauka kaga ta shafe shi kenan. Amma in lamiri ne ko kaga lamiri ga mai shi kenan yana dole a samu sahibul damir. Amma al ismu zahir akwai nau'in min al umum, akwai umumi a cikin sa. Abinda za mu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, ya ce haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili qala haddathana Sufyan an Abi an-Nadr an Ubaidillah ibn Abi Rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya kishin gida akan shimfiɗarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa. Arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina, kujera ne. Kar in samu ɗaya daga cikin ku a kishin gida akan kujerarsa, ya atihi al'amru min amri, wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa, mimma amartu bihi, cikin abin da na yi umarni da shi, au nahaitu anhu ko na hana, fa yaqulu sai ka ji ya ce la nadari, mu ba mu da wannan hadisin, ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, abin da muka samu a Qur'ani ya ishe mu, ba ruwanmu da hadisi. Manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce haka. Malamai na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda yake wajibi ne bin alqur'ani, to haka kuma wajibi ne bin hadisi. Dan Allah ce qul ati'u Allah, sai kuma ce me war rasula, ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah. Fa in tawallahu fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daban na hadisin da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsiri cikin 73, sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Yau din da annabi yake nufi ba yau ta mutu Asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani.
Ba yau irin tamu ta yau ba, ga shehi wane, ga wali wane, ga ƙungiya wane, ga wane wane. Yau ta waccan wadda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar, a yau ba zai zama addini ba. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta, bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin nasa ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi ba sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu garatan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru ta natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne sahabbaina, manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace. Dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗa kanku, a daina zagin juna, a daina zargin juna. Ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yi wa juna faɗa, a daina yi wa juna gyara idan an yi kuskure. Haka ayar take nufi? Aya kan bata yadda ba mu zagi juna, bata yadda ba mu kafirta juna, bata yadda ba mu la'anci juna, bata yadda ba mu yi duk wani abin da zai, amma shin mu daina yi wa juna faɗa, mu daina yi wa juna gyara? Ka yi shiru ka ƙyale ni duk abin da na ga dama in yi, in yi shiru in ƙyale ka duk abin da ka ga dama ka yi. Haka ayar take nufi? Inda haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, da Umar bai wa Abubakar inkari ba, da Usman bai wa Ali inkari ba, da Ali bai wa Usman inkari ba, tare da cewa tarihin sahabbai a cike yake da yadda junansu ya ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in yayi abin da ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah ya ce. Shi kanshi wani abin idan ya rikice sai ya ce cikin kowa ya san sunnar Manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam, a adkhulu, in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabin da yake kasa da shi wajen daraja. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari ne ko waye, ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum. Umar ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce a adkhul, sai Umar ya yi banza da shi bai ce komai ba. Assalamu alaikum, a adkhul, ya yi banza da shi bai ce komai ba. Da ya ji shiru ba ya masa ba iso ba, sai ya tafiyarsa. Umar kuma yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito, ina mai sallama, ba murya Abu Musa na ba ka ce shine ya tafi, ya tafi, ina ya tafi? Sai ya je bi shi gida, me yasa kai sallama ka tafi? Ce eh, na nemi izini ba ce in shigo ba. Manzo Allah kuma ya ce idan ka nemi izini ba a ce shiga ba ka yi tafiyar ka. Saboda haka ne tafiya ta. Yace sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi, suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su, a cikin ku akwai wanda ya san manzon Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba aka ga Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro. Sai aka ce tambaye wannan ya maka fatawa. Ma'ana sunna ce ga magari, kowa ya sani a Madina, shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar, eh, manzon Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar dan Khattab ya karɓa duk da girman sa. Ashe ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna, kamar yadda waɗansu suke cewa a'a kar a yi wa juna faɗa, kar a yi wa juna gyara. A'a, ma'ana ka yi shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, ka yi min raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da ka yi kuskure dole in faɗa, ko a rediyo ko a talabijin. Sai dai lokacin da nake faɗa ba ruwana da siffarka, fari ne kai, baki ne, mai kiba ne, siriri ne, bafulatani ne, inyamuri ne kai, kanuri ne, bahaushe ne, duk wannan bai dame ni ba. Domin idan na zo ina cewa babur ne kai, babarbare ne kai, kanuri ne, bafulatani ne, wane ne, to lokacin kuma ba mayar da martani nake na ilimi ba, so nake in huce haushi. Wannan ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilai akan kowane titi a iya yin ta. Magana ce ta jahilci, ba ta da asali cikin addini. Amma lokacin da na ce abin da waɗansu suke cewa kaza, kaga na karanta ma waɗansu, ko sunan ka ban faɗa ba. Kai ma sai ka je ka ce waɗansu malamai sababbi sun fito suna nan suna cewa kaza, kai ma aika ka waɗansu sababbin malamai, ma'ana kai ma ka karanta ma ko suna na baka faɗa ba. Ba damuwa, faɗi abin da na faɗa kai intiƙadin sa, ka kyauta, ko shakka babu ka yi amfani da kalmar da ta dace, baka ce ba wani bako, wani kaza, wani kaza. Ko domin da ka ce wani bako, wani kaza, ma'ana ka fita daga ɓangaren ilimi ka koma ɓangare kuma na jahiliya. A lokacin nan baka ɗara kowane mutum da yake yawo kan titi yana shan rake yana jefar da bawon ba matsayinka.
Ina fata an fahimta. To amma magana ta ilimi shine sai ka ɗauki alhaqa'iq al-ilmiya, ka ce an ce kaza kaza da aka ce kuskure ne saboda dalili kaza, saboda hujja kaza, saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. To da haka ilimi yake rayuwa, kuma da haka mutane suke fahimta addini. Amma idan aka yi shiru aka ce kar kowa ya ce komai, ba yadda za a yi mutane su wani har sai ya mutu ko taimama bai iya ba. Amma idan aka yi rigima aka zo aka ce a taimama, wani ya ce a shafa gwiwa, wani ya ce ba za a shafa gwiwa ba, anan za a tsaya. Shi wanda aka rikitar ya nemi bayani. Kai wanda ka ce a shafi har gwiwa, meye dalilin ka? Kai wanda ka ce a shafi wuyan hannu, meye dalilin ka? Ya je cikin Bukhari ya nemi ƙarin bayani ko a leko a faɗa masa, kaga ya karu. Amma in ba haka ba sai ya mutu bai iya taimama ba. Saboda kai kai shiru, ni na shiru, wai me wa juna kara, me wa junan mu kara, kar wanda ya ce komai. Wannan ba addini bane ba. Ashe abinda aya take nufi, za mu iya saɓani amma kar mu rarrabu, za mu iya saɓani amma kar mu faɗa. Ko da mun samu fahimtar mu ta sha bamban, in ɗauka cewa na yadda da musuluncinka duk da kurakuran da nake ganin kana yi, ka yadda da musulunci na duk da kurakuran da kake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in gamsar da kai da kuskuren ka dan ka tuba ka daina. Ya za ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba da yawan shekaru ba, ba da an daɗe ana yi ba ko an gada a wajen iyaye. Ba ni dalili tamfar rana lokacin azhar wanda zan fahimta cewa kuskure nake yi. To kaga wannan shine abin da ake fahimta addini da shi. Ina fatan dai mun dan cewa na ba ayan wa tasimu bihablillahi jami'an wala.